السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الفتن. الفتن جمع فتنة، والفتنة هي الامتحان والاختبار والابتلاء. ذلك أن الله سبحانه وتعالى بين أن سبب خلق خلقه للابتلاء. ذلك أن الله سبحانه وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة لماذا؟ ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Littafin fitintinu, abubuwan da za su suka faru da waɗanda ke faruwa da abin da za su faru har zuwa tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ma al'ummarsa dan me? Dan su guji waɗannan abubuwa, kuma in suka samu kansu cikin wata fitina ga hanyar da manzon Allah ya faɗa masu za su bi su tsira insha Allah. Amma fa don manzon Allah ya nuna maka hanyar tsira baya nuna cewa ka tsira, sai ka bi hanyar da manzon Allah ya ce maka. Babul kaffi amman qala la ilaha illa Allah. Wannan kalma tana da daraja da ɗaukaka daga Allah wajen Allah madaukakin sarki. Shine malam ya fara da ya ce babin da ya zo na a kame daga barin kashi wanda ya faɗi la ilaha illallah. To mecece hujjarsa? Qala sai ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya wa Hafs ibn Ghiyath an al-Amash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Yace an umurce ni na yaki mutane har sai in sun ce sun faɗi wannan kalmar la ilaha illallah. To in sun faɗi kalmar yaya me zai faru? Fa iza qaluha, in sun faɗe ta, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Asamu sun kare jininsu da dukiyarsu. Jininsu ya shiga cikin kariyar Allah da dukiyarsu, bai halatta a taba jininsu ko dukiyarsu ba, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin la ilaha illallah din. Wa hisabuhum ala Allah azza wa jalla, hisabin suna ga Allah madaukakin sarki. Ya faɗa maka la ilaha illallah, me yayi aikin sa ɓoye, me yake cikin zuciyarsa, ba magana ka bace ba. In aka hadu ranar lahira Allah shi yana sai da komai, ba abin da yake boyewa ga Allah. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله, فإذا قالوا لا إله إلا الله عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن بكر السهمي قال حدثنا حاتم ابن أبي صغيرة عن النعمان بن سالم أن عمرو بن أوس أخبره أن أباه أوسا أخبره قال يتي إنا لقعود عند النبي صلى الله عليه وسلم, يتي منا زوني وجمع الله صلى الله عليه وسلم, وهو يقص علينا ويذكرنا. Manzon Allah na tunatar da mu, yana muna wa'azi, yana ba mu labarai. Iz atahu rajulun fasarrahu, sai wani mutum ya zo sai yayi magana da manzon Allah ɓoye, sarrahu ya gana da manzon Allah. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce Izhabu bihi faqtuluhu, ku je ku kashe shi. Falamma wallar rajulu, da mutumin ya kama hanya za shi, da'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, shi manzo Allah ce kai dawo nan, sai ya dawo, sai ce hal tashhadu an la ilaha illa Allah? Ka shaida cewa la ilaha illa Allah? Qala na'am, ya ce eh. Qala izhabu fa khallu sabilahu, ya ce ku ƙyale shi. Fa inna ma umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, ai cewa aka yi na yaki mutane har sai sun faɗe ta wannan kalmar. Fa idza fa'alu zalika, in suka aikata haka suka faɗi la ilaha illallah, haruma alayya dima'uhum wa amwaluhum, dukiyarsu da jininsu ya haramta gare ni, ba za a taba jininsu ba za a taba dukiyarsu ba. Abinda yasa aka ce manzo Allah ya ce aje a kashe mutum ƙaramin aiki ne, amma da aka tambaye shi ya ce eh, atashhadu an la ilaha illallah? Qala na'am, ya ce eh. To an tsaga zuciyarsa an ji, sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Eh. Hakkin la ilaha illallah shine annafsu bin nafs. In mutum ya kashe mutum za a kashe shi, in mutum yayi kaza za a yi mishi kaza, in mutum yayi kaza za a yi shi kaza. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن السميت ابن السمير عن عمران بن الحسين قال يتي أتى نافع بن الأزرق وأصحابه. نافع بن الأزرق يازو شيني من يشوى قبل خوارجاوا كينا، نافع بن الأزرق الخارجي سوني خارجاوا كينا، خوارجاوا كينا. فقالوا هلكت يا عمران، شيء سكتي كا هلك يا كي عمران. قال ما هلكت، يتي بان هلك با. قالوا بلى، سكتي كا هلك. قال ما الذي أهلكني، سيتي تمي هلكت دني. قالوا قال الله، sai suka ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ku yake su har sai in ba a samu fitina ba, ya zama addini duk ya zama na saboda Allah kaɗai yake. Qala qad qatalnahum hatta nafaynahum, ya ce ai mun yake su har muka kore su. Fa kana ad-dinu kulluhu lillah, har addini ya zama na Allah. In shi'tum haddathtukum hadithan samituhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in kuna so zan ba ku hadisin da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai suka ce wa anta samitahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kai ka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am, ya ce eh. Shahidtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na halarci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad ba'atha jayshan min almuslimina ila almushrikina, manzon Allah ya shirya sojoji ya aika su zuwa mushrikai su je su kira su zuwa addini su yake su. Falamma laquhum qataluhum qitalan shadida, da suka je suka hadu da mushrikan sai aka yi yaki mai tsanani, kowanne ne ba shi da dama, musulmai na yi, mushrikai na yi. Famanahuhum aktafahum, sai mushrikan suka juya suka baiwa musulman aktafahum alkatif, kafadunsu. Wannan yana nuna cewa ko sun juya baya kenan ko sun mika musu wuya. Fahamala rajulun min luhmati, wani mutum a cikin dangina, ala rajulin min al-mushrikeena birrumhi, sai wani cikin dangina ya ɗauki mashi ya je ya soki ɗaya a cikin su ya kashe shi. Falamma gashiyahu qala, da ya je zai kashe shi sai ce ashhadu an la ilaha illallah inni muslimun. Kana yaki sara da suka ka kashe ka sara, da aka daga abu za kashe ka ce ashhadu an la ilaha illallah inni muslimun. Eh, ya za ka yi in kai ne ya za a yi? Eh eh to fata'anahu faqatalahu, sai kashe shi. Fa'ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa kala, sai ce ya rasulullah halaktu, ya ce ya manzon Allah na halaka. Kala wa man ladhi sana'ata, ya ce me ya faru? Marratan aw marrataini, fa akhbarahu billadhi sana'a, sai ba manzon Allah labari da abin da ya faru. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halla shaqqaqta min batni an batnihi fa alimta ma fi qalbihi.
Ka tsaga zuciyarsa ne ka san abin da ke cikin zuciyar? Qala ya Rasulullah, law shaqaqtu batnahu lakuntu a'lamu ma fi qalbihi. Ya manzo Allah, da na tsaga cikinsa ko zuciyarsa, da na san abin da ke cikin zuciyarsa. Ba imani yayi ba, ya fada ne da ya kwaci kansa kenan. Qala fala anta qabilta ma takallama bihi wala anta ta'lamu ma fi qalbihi. Kai baka karɓi abin da ya fada ba, kuma kai baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Qala fasakata anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya shiru, falam yalbas illa yasiran hatta mata, bai jima ba sai ya mutu. Fadafannahu, sai muka je muka binne shi, shi wannan musulmi da ya mutu muka binne shi. Fa asbaha ala zahril ard, aka wayi gari sai a gan shi gashi kasa ta amayo shi. Fa qalu, sai suka ce la'alla aduwan nabashahu fadafannahu, suka ce me yiwa wani mushriki ne ya tone shi ya fito da shi, sai suka sake binne shi. Thumma amarna gilmanana ya harsuna, sai muka ce yaranmu su kula da shi. Fa asbaha ala zahr al-ard, kashi gari kuma sai gashi nan kasa ta amayo shi. Fa qulna la'alla al-ghilmana na'asu fadafannahu, ya muka ce me yiwa yaran su yi gangadi su bacci suka yi, aka zo aka cire shi aka tone shi, sai muka sake binne shi. Thumma harasnahu bi anfusina, sai muka yi gadin sa, muka da ƙauna mu muke lura da abin da zai faru. Fa asbaha ala zahr al-ard, aka waye gari kuma gashi kasa ta amayo shi ta turo shi. Fa alqainahu fi ba'd tilka shi'ab, sai muka jefa shi a cikin hanya a loko a shi'ib, hanya tsakanin duwatsu, hanya tsakanin dutse, sai muka saka shi a wajen, muka jefa shi wajen. To manzo Allah ya yi musu bayani cikin hadisin da zai zo insha Allah. قال حدثنا إسماعيل بن حفص الأيلي قال حدثنا حفص بن غياث عن عاصم عن السميتي عن عمران بن الحسين قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية فحمل رجل من المسلمين على رجل من المشركين فذكر الحديث. شيء بيان حديث يدنا مكفدا da ya daga zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni muslim wa zada fihi, sai ya ce aka binne shi kasa ta amayo shi aka binne su huɗu, sai ce fana bazatuhu fana bazatul ardu fa ukhbira an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba manzon Allah labari ga abin da ya faru da wannan musulmin da ya mutu kasa taki karɓan sa, in an binne shi ta fitar da shi. Wa qala innal arda la taqbalu man huwa sharrun minhu, sai manzon Allah ce a'a ba damuwa, kasa na ɗauka in aka binne wanda yafi wannan ma sharri kasa na karɓa. To me yasa wannan ta fitar da shi? Walakin Allah ahabba an yuriyakum ta'zima hurmati la ilaha illallah. Allah yana son ku ya nuna muku darajar girman kalmar la ilaha illallah, shi yasa ya jarrabe ku da wannan abin kuka gani. Ba sahabin manzon Allah ke. Babu hurmati damil mu'mini wa mali, babin da ya zo na jinin mumini da dukiyarsa sun haramta, haramun ne a taba jininsa, a taba dukiyarsa, a taba lafiyarsa, a taba mutuncinsa, haramun ne. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، منظر الله صلى الله عليه وسلم يا فدا أتكين حج بنكوانا، ألا كشورارا إن أحرم الأيام يومكم هذا، duk kwanaki rane ku duka wacce tafi daraja tafi alfarma wannan rana, ranar wacce rana kenan, ranar sallah. Ala wa inna ahrama shuhuri shaharukum haza, duk watanni kuma watan da yafi alfarma wannan wata Zulhijj. Ala wa inna ahramal baladi baladukum haza, ku shaurara duk biranen duniya ba kaman wannan ƙasar Makka a cikin alfarma da daraja. Ala wa inna dima'akum, ya ce ku shaurara, inna dima'akum, ku sani tabbas cewa jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, alaikum haramun ka hurmati yawmikum haza, haramun ne kaman yadda ran sallah da kasan Makka da watan sallah suke da daraja alfarma. Fi shaharikum haza, fi baladikum haza, ala hal ballagt, na isar da sako? Qalu na'am. Qala allahumma shahad, ya ce Allah kai ne shaida, ka shaida.
قال حدثنا أبو القاسم ابن أبي ضمرة نصر بن محمد بن سليمان الحمصي قال حدثنا أبي قال حدثنا عبد الله بن أبي قيس النصري قال حدثنا عبد الله بن عمرو قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوف بالكعبة ويقول, ya ce na ga manzon Allah yana tawafin Kaaba yana fadar cewa ma atyabaki wa atyabi rihaki ma a'zamaki wa a'zama hurmataki wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'mini a'zamu min dallahi min hurmatan minki malihi wa damihi wa anna dhunna bi illa khairan. Wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا بكر بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد الله بن نافع ويونس ابن يحيى جميعا عن داود بن قيس عن أبي سعيد مولى عبد الله بن عامر ابن كريز عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي كل المسلم على المسلم حرام. Dukkan musulmi dukiyarsa, jininsa, mutuncinsa, menene duk haramun ne akan wani musulmi ya taba shi. Damuhu wa maluhu wa irduhu. Qala haddathana Ahmad bin amr ibn sarhi al-misri qala haddathana Abdullah ibn wahab an abi hani an amr bin malik al-janbi anna fadalata ibn Ubayd حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي المؤمن مؤمني wa ake ce ma mumini? Sai manzon Allah ce man aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim. Wanda ake ce ma mu'mini cikakke shine wanda mutane suka amince da shi akan jininsu da dukiyarsu. Wal muhajiru, wa kuma ake ce ma muhajiri wanda yake hijira, man hajara al khataya wa dhunuba, wanda ya kauce ya kaurace ma laifuffuka da zunubai, shi ake ce ma muhajir, tabbacin muhajir. Al-mu'minu man aminahu an-nas ala amwalihim wa anfusihim. Wai me kenan? Al-mu'min cikakken mumini shine wanda mutane suka amince da shi akan dukiyarsu da jinin ala amwalihim wa anfusihim da kawunansu. In an bashi amana ba zai taba dukiyarsu ba, haka kuma ba zai yi sakaci a kashe su ko ya kashe su ko ya sa a kashe su ba. A'a, tunda sun danka amana a kansa zai tsaya ne ba bacci ba ko sai ya ga cewa dukiyarsu ya kare musu dukiyarsu, ya kare musu jininsu, ya kare musu mutuncinsu. To shine zaman cikakken mumini. Babu nahyi anin nuhba, babin da ya zo na hani wawashe dukiya. Wawasa kenan ko wawasu ko to wace dukiya? Eh? Ta baitul mali. Wace dukiya? Eh? Ko ta magada ko ta baitul mali? A ta magada man aminahu nasu ala amwalihim nan zai shigo. An ba shi amanan dukiyar magada sai ya ƙwace, sai ya danne ya ɗeba ya mene da mene. Ba mumini ba ne, ba shi da ba amintacce ba ne. To gashi nan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man intahaba nuhbatan mashhuratan falaysa minna. Duk wanda yawa wasu dukiyar mutane wanda yake ya kai ya daga hankalin mutane ba shi cikin mutanen manzon Allah. Wannan hadisin da'ifi ne, ga hadisi sahihi. Qala haddathana Isa ibn Hammad qala anba'ana al-Layth ibn Sa'd an Uqayl an ibn Shihab an Abi Bakr ibn Abd الرحمن ibn al-Harith ibn Hisham an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Ma'ana mazinaci lokacin da yake zina ba mumini ba ne, ba shi da imani. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun. Mai shan giya kuma ba zai sha ta ba lokacin da yake shan ta alhalin kasancewa yana mu'mini.
Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, haka wani barawo ba zai sata ba yana mu'mini. Wala yantahibu nuhbatan, ba zai wawashi dukiyar mutane ba, dukiyar gwargwadon dukiyar da yarfa'un nasu ilaihi absarahum hina yantahibuwa wa huwa mu'minun. Kamar misalin dukiya nawa ne in aka taba hankalin mutane zai tashi?
Malam, na bai tsammanin dukiya.
Eh, a dukiya ne. Yace wala yantahibu nuhbatan yarfa'un nasu ilaihi absarahum, ba zai wawashi dukiya ba, dukiyar irin dukiyar da mutane suna za su ji zafin ɗauka ɗagawa, sacewa. Eh? Eh?
Ya danganci irin ofis ɗin da yake.
Ya danganci irin ofishin da yake riƙe da shi?
Kuma tattalin arzikin ƙasar da na wannan.
Ehe. To sai a yi la'akari da irin ofishin da yake riƙe da shi da tattalin arzikin ƙasa. To mana an tattalin arzikin ƙasa na da ƙarfi, ce saci duk abin da yake so kenan ya tafi lafiya.
A'a, ciwon abin za a
Ma'ana abin da duk in aka taba zai ma wa'insu illa. Don manyan masu kuɗi don kasa ta miliyan 100 na ruwansu, su suna da biliyan 100 ɗin. Amma miliyan 1 da kasata ɗin nan ya hana makaranta, ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza, wayansu ba ai wayansu sun cutu. To shi yasa ba za a ce za a yi la'akari da ofishinsa ko tattalin arziki ba, a'a, za a yi la'akari da suwa za su cutu. Shin za a cutu da wa'annan kuɗin da aka ɗauke? Matukan akwai wa'anda za su cutu, to wannan matsalar ya shafi wannan matsalar. Ba la'akari za a yi da ofishinsa ba, ba la'akari za a yi da tattalin arziki ba. Tattalin arziki, in tattalin arziki ya yi ƙarfi ya kai inda ya kai, to talaka wanda suke kwana ba ruwa fa, wanda suke kwana ba makaranta ba menene, idan ruwansu da tattalin arziki ya kai inda ya kai? Tattalin arziki bai shafe su ba, ya shafi waɗanda suke yake hannunsu ne. Ba haka ba ne ba? Eh. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حميد قال حدثنا الحسن عن عمران بن الحصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من انتهب نهبة فليس منا، فليس منا، باشي cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن ثعلبة من الحكم قال: أصبنا غنما للعدو. Yace mun samu dabbobi, tumakai, awakai na abokan gaba da aka ji yaki. Fanta habnaha, sai muka wawashi wa'yansu abubuwa, muka wawashi, muka ɗebi wa'yansu abubuwa a ciki. Fanasabna kudurana, sai muka je muka ɗora tukwanenmu muna dafa nama da abinci. Famarra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil quduri, sai manzo Allah yana wucewa ya shige, ya ce wayannan tukwanen kuma aka ce ana dafa abinci ne, menene, farfesu ake za a ci. Fa amara biha fa ukfi'at, ya ce aje a kifar da tukunya, a zubar da duk abin da ke ciki. Thumma qala: inna an-nuhbata la tahillu, inna an-nuhbata la tahillu. Aje ayi wa wasu, duk wanda ya washi dukiyar al'umma, sawa'an yaki aka yi ko amana aka bashi, aka ce haramun ne, baya halatta. Ai manzo Allah da aka yi sun ce ai sun je ga abin da suka yi, amma manzo Allah da zai zo zai zantar da hukunci ce innan nuhbata la tahillu. Wai me kenan?
Wa wasu bai halatta ba.
Bai halatta ba. Ma'ana duk wanda ya wasa ya ɗabi haramun kenan. Eh, komin girman ofishin, komin ƙarfin tattalin arziki.
A nan kuwa ga ta kuwa ita ce wannan.
To kashe mu. Eh?
Ga tana wannan.
Babu, ya ce wani babi, sibabul muslimi fusuqun, Zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, kashe shi kuma kafirci. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن ابن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: سباب المسلم فسوق، zagin musulmi fasikanci ne a wajen Allah, wa qitaluhu kufrun, ya kasa ko kashe shi kuma kafirci ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن الحسن الأسدي قال حدثنا أبو هلال عن ابن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن شريك عن أبي إسحاق عن محمد بن سعد عن سعد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. باب لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. لا ترجعوا بعدي كفارا، ما معنى لا ترجعوا؟ رجع هنا بمعنى صار، ليس ذلك يعني أنهم كانوا كفارا حتى يقال لا ترجعوا بعدي، أي لا تصيروا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. لا ترجعوا بعدي كفارا، kada ku zamo bayana ku zamo kafirai. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashi na kashe wannan, kashe wannan, wannan kashe wannan, shine kafirci. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك قال: سمعت أبا زرعة بن عمرو ابن عمرو ابن جرير يحدث عن جرير بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يا فدا في حجة الوداع، أتكين حج بنكوانا، istansitin nasa, kai mutane su shiru, ka ce ma mutane kowa ya shiru. Faqala, sannan sai manzo Allah ce: la tarji'u ba'di kuffaran, ay la tasiru ba'di kuffaran, kada ku zamo kafirai bayana. Ya menene kafirci ya rasulullah? Qala: yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wanne kashe wannan, wanne kashe wannan, wanne kashe wannan, shine kafirci. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال أخبرني عمر بن محمد عن أبيه عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يقول: ويحكم أي ويلكم، لا ترجعوا بعدي كفارا، أي لا تسيروا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kafircin shine wannan kashe wannan, wannan kashe wannan, wannan kashe wannan, shine kafircin. Manzo Allah ne tabbatar da kalman kafircin haka, sai a batta da zafin ta ko. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي ومحمد بن بشر قال حدثنا إسماعيل عن قيس عن الصنابه الأحمسي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إني فرطكم على الحوض. Ku shaurara, inni faratukum, ni ne madugunku, ni zan riga ku zuwa tabki, na jira ku ku zo na baku ku sha. Wa inni mukathirun bikum al'umama, ni kuma zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Fala taqtulunna ba'di, kada ku yi kashe-kashe bayana, ku kashe junanku, wannan kashe wannan, wannan kashe wannan. Ina ma na wannan magana? In wannan ya kashe wannan ya zama me? Kafiri. Wannan ya kashe wannan ya zama me? Ka to kun rage, kun rage yawan da manzon Allah ke buƙata kenan. Babu, ya ce wani babi, al-muslimuna fi zimmatillahi azza wa jalla, ay musulmai suna cikin kariyar Allah, zimmatillahi ay ahdihi wa amanatihi. قال حدثنا عمرو بن عثمان ابن سعيد ابن كثير بن دينار الحمصي قال حدثنا أحمد بن خالد الذهبي قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي سلمة الماجشون عن عبد الواحد ابن أبي عون عن سعد بن إبراهيم عن حابس اليماني عن أبي بكر الصديق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي سيدنا أبو بكر يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم ياتي من صلى الصبح فهو في ذمة الله. Duk wanda ya salla asuba yana cikin kariyar Allah da amana ta Allah. Fala tukhfirullaha ahadihi, kada ku saba wa Allah alkawarinsa. Manzo Allah ce duk wanda ya salla asuba yana cikin kariyar Allah, yana cikin amanan Allah. To kar ka zo ka tsoratar da shi ko ka kashe shi ko ka tsoratar ka yi mishi abin da bai dace ba. Faman qatalahu, duk wanda ya kashe shi, talabahu Allah hatta yakubbahu fi an-nar ala wajhihi, Allah zai neme shi ranar lahira ya kama shi ya saka shi wuta, Allah ya kiyaye. Qala haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Rawh ibn Ubada qala haddathana Ash'as عن الحسن عن سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى الصبح فهو في ذمة الله عز وجل. قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا أبو محزم يزيد بن سفيان سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن أكرم على الله عز وجل من بعض ملائكته. هذا حديث ضعيف. باب العصبية، باب يزون عصبية أو قبيلا kenan ko. ما معنى العصبية؟ Kabilanci, ina ma'anar kabilanci?
Shi ne kawo
Eh?
kabila.
A'a, ba shine kabilanci ba, shine bambanci. Na kusa da kai yayi laifi ka ɓoye, wannan ya laifi yayi don mai laifi, shine maguzanci kenan, shine asabiyya kenan, asabiyyatin jahiliya. Abin da ake nufi da ba wai kai alfahari da kabilanka ba. Waje Allah kuma shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Don kana son kabilanka ai ba laifi ba ne. Eh? A'a, kana son kabilanka laifi ne?
Shi ya fi kusa ma.
Abin ya fito, dole ka so kabilanka, dole ka so danginka, dole ka so kaza da kaza da kaza, amma dan danginka yayi laifi sai ka goyi bayan shi, ma'ana ka mara ma kabilanka baya akan rashin gaskiya, shine maguzanci, shine asabiya, shine kabilanci kenan. Ba wai ka so kabilanka ba. In kana son kabilan alqaba, matsala tana da matsala a cikin arewa nan. Mutumin arewa ko mutumin Kano, duk wanda ba Bahaushe ba sai ce mishi kabila. Ba haka ba ne ba? Har mutane su, shi ma Bahaushe kabila ne, ba kabila ba ne? Ba a ce qaba'ilul arab, ma ma'ana qaba'ilul arab?
Ƙabilun Larabawa.
Kabilun larabawa, Banu Hashim, banu kaza, duk ba qaba'il ba ne? To ya aka yi Bahaushe shi ya samu ya riƙe shi ba kabila ba ne, wani ne kabila?
Don ya bambanta.
Wanda ba Bahaushe ba shi ya zama kabila kenan.
Don ya bambanta. Wai shi ai musulmi ne.
Eh?
Wai ai shi musulmi ne na gaske.
Shi yasa
Wannan ƙabilun kalma ce dan saya baya son ya fito ya ƙarara.
Bahaushe ma kabila ne. Ga larabawa kabilu ne. Qaba'ilul arab, kabilun larabawa, bani Abdul bani Hashim, bani kaza kaza kaza, ba kabilu ba ne ba? Eh? Eh? A balarabe ajami, duk wanda baya maganar larabci ajami ne. Duk harshen da ba larabci ba ajami ne. Eh, don ya kashi biyu ne, arab, ajam. Menene ajam? Abin da ke da wuyar fahimta, ba da wahala za a fahimce shi. Ista'jama yana da wahala. Mu'jam, mu'jam nan kawamis ɗin nan ai kana karanta su ne don su fassara maka abubuwa, ba haka ba ne ba? Al'arab kuma arabiyatan magana ta fito fili za a yi irabin ta ma, ba haka ba ne ba? Asabiyya kenan ko? Qala haddathana Bishr bin Hilal as-Sawaf قال حدثنا عبد الوارث ابن سعيد قال حدثنا أيوب عن غيلان بن جرير عن زياد بن رياح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي من قاتل تحت راية عمية يدعو إلى عصبية أو يغضب لعصبية فقتلته جاهلية. من قاتل تحت راية عمية، wanda ya yaki Ƙarƙashin tutan da yake abu ne mai wuyan fahimta, ba za ka immiya. Ya ce abin da ake cewa immiya shine al'amru lazi la yastabinu wajhuhu, abin da ba a fahimci menene ba, ba za a san gaskiyan shi ba, tunda kabilanka ke yi ko mako danginka ne ko menene, kai kana tare da shi. Yad'u ila asabiyya, yana kira zuwa ta'assubanci, zuwa kabilanci. Aw yaghdabu li asabiyya, ma'ana ko yayi fushi dan kabilarsa an bata musu. Faqit faqatlatuhu jahiliyya, ay ya mutu mutuwan maguzanci, maguzawa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا زياد بن الربيع اليحمدي عن عباد ابن كثير الشامي عن امرأة منهم يقال لها فسيلة قالت: سمعت أبي يقول: سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت، ya ce na ji ubana yana fada cewa ya tambayi manzon Allah sai ce: ya Rasulullah, amin al-asabiyyati an yuhibba ar-rajul qaumahu? Yace ya manzon Allah, yana cikin maguzanci ko kabi asabiya mutun ya so jama'arsa? Qala la, ya ce a'a, walakin min al-asabiyya an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala adh-dhulmi. Abin da ake ce ma asabiya, ka taimaka ma jama'anka ko danginka akan zalunci. Hadha hadithun da'if, amma ma'anahu sahih. Babu sawadil a'zami, babin da ya zo jama'a mai yawa. As-sawadul a'zam. قال حدثنا العباس ابن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا معان ابن رفاعة السلامي قال حدثني أبو خلف الأعمى قال: سمعت أنس بن مالك يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، إن أمتي لا تجتمع على ضلالة، الأمة بذات حدو أكم أتابا دي إن أبو يكي لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة. Duk abin da za a yi duniya ta lalace, ana ta barna, ana ta menene da menene, za ka samu wa'insu bayan Allah su wannan barnan ba ta dami ba, ba abin ba sa sha'awan wannan barnan, su kuma suna bautawa Allah ne, me daidai shine za su yi. Har ana da kasa haka za ta samun duniyan nan, ba za a samu al'umma duk su lalace, kowa ya zama dan kaza ko dan kaza ko dan kaza. Fa idza ra'aytum ikhtilafan fa alaykum bis-sawadil a'zam. La inna ummati la tajtami'u ala dalalati, wannan hadisi sahihi ne, amma karashin maganar wannan da'ifi ne. Babu ma yakunu min alfitan, babin da ya zo fitintinun da za su kasance, Allah ya kiyaye. Qala haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair wa Ali ibn Muhammad qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Raja'in al-Ansari an Abdullah ibn Shaddad ibn al-Had an Mu'adh ibn Jabal qala, an karbo daga sayyidina Mu'azu ibn Jabal ya ce: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana manzo Allah ya muna salla salatan fa atala fiha, sai ya tsawaita sallar da yayi. Falamman sarafa qulna aw qalu: ya Rasulullahi, atalta al-yawma salata. Da manzo Allah ya idar da sallah sai muka ce: ya manzo Allah, ai ka tsawaita sallah yau. Qala, sai ce: inni salaitu salata raghabatin wa rahaba, na yi sallah ne sallan mai tsoron abu kuma da mai fatan Allah ya bashi wani abin. Ragbatan wa rahaba. Sa'altu Allah azza wa jalla li ummati thalathan, ya ce na roki Allah ya ba al'ummata abubuwa guda uku. Fa a'tani ithnataini wa radda alayya wahidatan, sai bani guda biyu, ɗayan kuma ya hana ni. Yace na baka wannan, na baka wannan, na ukun ba za ka same shi ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Sa'altuhu alla yusallita alaihim aduwwan min ghairihim fa'ataniha. Na roki Allah kada ya sa waɗansu abokan gaba ko waɗansu daban da ba musulmi ba zo su yi ma musulmai kisan kare dangi. Allah ce na baka wannan. Wa sa'altuhu alla yulikahum gharakan fa'ataniha. Na roki Allah kuma Allah kada ka halaka al'ummata dukkan nutsar da shi su a cikin ruwa. Yace na baka wannan. Wasa'altuhu Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum faradda alayya. Na roki Allah kuma kada ya za fitina tsakanin su, fitina tsakanin su, Allah ka ce fitina tsakanin, kada ka sa su fitintinu da junan su. Sai Allah ya ce ba za baka wannan ba, saboda Allah ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru wa kana rabbuka basira.
Allah ya baka wancan. Duk yanda aka hadu a duniyan nan, wa'ansu daban ba za su yi ma musulmi kisan kare dangi ya zama ba musulmi ko ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Sai dai su su zo suna kashe kansu. Kuma ya roki Allah, ya Allah, kada ka sa tufa na ya zo ya canye su baki ɗaya. Ya ce na baka wannan, ce ya Allah, kada a sa fitina tsakanin su. Ya ce a wannan ai magana ta kare. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Yasa wannan ya fitinu da wannan, wannan ya fitinu da wannan, wannan ya wannan, wannan ya tsegunta ma wannan, wannan na hasadan wannan, wannan yana ginin kyashi wannan, wannan yana renawa da wannan, wannan ba zai rabu ba yadda za ka yi da shi, sai dai ka yi haƙuri. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا محمد بن شعيب بن شابور قال حدثنا سعيد بن بشير عن قتادة أنه حدثهم عن أبي قلابة الجرمي عن عبد الله بن زيد عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي زويت لي الأرض، أن ندي من كساباكي آية حتى رأيت مشارقها ومغاربها، har na ga gabas da yammanta. Naɗe masa duniya haka baki ɗaya. Manzo Allah yana kallon gabas da yamma tun daga farkon duniya har ƙarshen ta yana gani. Babu wanda ya taba ganin wannan. Duk binciken turawa sun kasa sani ina ne ƙarshen duniya, ina ne farkon duniya. Sai dai ka yi bincike, ka yi tafiya, ka yi tafiya, ka yi tafiya, har ka gama tafiyar ka ana nan ba gama tafiya ba inda zaka je ka ga sama ya haɗe da kasa. In ka je ka hadu da inda sama ya haɗe da kasa, to ƙarshen duniya kenan ko? Nan kuma in ka ga inda sama ya haɗe san farko kenan. To duk bincikenka, duk tafiyar da zaka yi, zaka yi tafiya har tafiyar ka ta kare, kuma ka sama na sama, kasa na kasa, ma'ana ba ga ƙarshen duniyar ba kenan. To manzo Allah, Allah ya nade masa kasa ya gani. Wa utitul kanzaini al-asfara wal ahmara, ya ce Allah ya bani taskoki guda biyu, zinariya da azurfa, ko man fetur da ko meye da meye, duk dukiyar da Allah ya bayar. Wal abyad ya'ni az-zahab wal fidda. Wa qila li, sai aka ce mini, inna mulkaka ila haythu zuya laka, ai mulkinka zai kai izuwa inda aka nade ma ga ƙarshen kasa din. Ma'ana mulkin manzon Allah, ma'ana za a waye gari duk duniya akwai inda duk duniya ba inda ba musulmai, ba inda ba musulunci. Duk kashe-kashen da za a yi, duk barnan da za a yi, duk fin ƙarfin da za a yi, duk magudin da za a shirya, duk abin da za a yi da menene nukiliya da kare dangi baki ɗaya, sai sun yi sun gama. A zahar na kai suka ji Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da kake kira a zahar garin ku nan, wata kasan kuma la'asar, Allahu akbar, Allahu akbar. A lokacin da kake kiran la'asar, wata kasan magarba, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. A lokacin wata kasan kuma isha kenan, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To kalman da ke tayar da hankali ke. Lokacin da kake azhar, wani na la'asar, wani magarba, wani isha, wani asuba. To duniya har ana da kasa, duniya ba ta rabuwa da inda ake cewa ashhadu an la ilaha illallah. Wa inni sa'altu Allah azza wa jalla thalathan, ya ce na roki Allah madaukakin sarki ya bani abu uku. Allah yusallita ala ummati ju'an fayuhlikahum bihi ammatan, kada Allah ya dora ma al'umma ta yunwa ta zo ta kashe su baki ɗaya. Wa Allah yalbisahum shi'an wa yudhiqa ba'dahum shi ay la yukhlita alaihim umurahum, kar al'amari ya zo ya rinca bai ya hautsi ya zama rikici su rasa ina mafita. Wa yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd, wa in suna dandana ma in su wahala. Wa innahu qila li, ya ce an ce mini, idza qadaytu qada'an fala maradda lahu, innaka nazantar da hukunci ba wanda zai iya mai da hukunci na Allah madaukin sarki kenan. Wa inni lan usallita ala ummatika ju'an fayulikahum jafihi, na baka wannan ba za a dora ma al'umma ka yunwa da za ta halakar da su ba duka baki ɗaya. Walan ajma'a alaihim man walan ajma'a man baina aqtariha hatta walau ajma'a man walan ne ko walau walan duk walan ne. Walan ajma'a alaihim man baina aqtariha, ba zan tara musu jama'an duniya ba don su zo su far musu, Hatta yufniya ba'dhum ba'dha, har sai dai su za su zo suna kisa, suna kashe kansu, wannan kashe wannan, wannan kashe wannan. Wa yaqtulu ba'dhum ba'dha. Wa idza wudi'a as-sayfu fi ummati, in aka daga takobi a cikin al'ummata, falan yurfa'a anhum ila yawm al-qiyama, ba za a je takobin ba har zuwa ran tashin alkiyama. In aka fara fitina to har ana da kasa sai dai ka ji fitinar talafa a nan, wani wuri tana yi, can talafa wani wuri ana yi, haka za a ta yi har ana da kasa. Wa inna mimma atakhawafu ala ummati, ya ce yana cikin abin da nake tsoro ma al'ummata, a'immatan mudillina, malamai shugabanni batattu masu batar da mutane. Manzo Allah ce abin da yake ma al'umma sai yake ji masu tsoro kenan. In an shiga wannan hali to shikenan komai ya lalace kenan. Wasatu ubadu qaba'ilu min ummati al-awthana, wa'ansu kabilu a cikin al'ummata za su bautata ma gumakai. Wasatalhaqu qaba'ilun min ummati bil mushrikina, wa'ansu cikin al'ummata za su je cikin mushrikai. Wa inna bayna yaday sa'a dajjalina kazzabina, kafin a tashi alkiyama akwai makaryata, dajjalai makaryata, qariban min 30, ya ce sun kusa 30, kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun, kowanne yana riya cewa shi annabi ne. Walan tazala ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansurina, ba za a taba samun a doron kasa a rasa wanda zai tsaya yana daga tutar kalmatu la ilaha illallah ko tallata sunnar manzo Allah ko addinin musulunci ba, duk inda barna ta kai. La yadurruhum man khalafahum hatta yati amrullahi azza wa jalla, wanda ya cutar da wanda ya saba musu ba zai iya cutar da su ba har sai al'amarin Allah ya zo. Ma'ana duk inda barna ta kai, manzo Allah ce ƙarshen zamani za ga abubuwa za su bayyana, sun fara bayyana, manya-manyan alamomin tashin alkiyama ba su fito ba, amma ƙananan suna bayyana, suna fitowa. Yanzu duk duniya inda ake duniya kowa ana tanadin ina za a tarbi dujal ne in ya zo. Duk duniya, Amerika inda akwai inda aka yi da sa ake so duk duniya ta zama kade-kade da rairaye da wasanni, abin da dujal ke so kenan. Ko ina har kai a cikin garinka a ƙasar ga ana yi, an fara, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka sani ko baka sani ba. An fahimta? Yanzu abin da ke cikin duniya gina yasa me aka fi ba kulawa duniya yanzu? Wasan kwaikwayo, wake-wake, bol. In dai za ku yi wannan, za ku samu kuɗi, za ku samu goyon baya, za ka shahara yanzu, za ki shahara yanzu. Amma ka sani wannan shahara da kake gani fa mana aikin banza ne da wafi. Ki sani shahara da kika yi aka saki ko ina ana son ga wasanni ki, ana son menene da menene, wata ran zai zama miki nadama, wata ran zai zama miki nadama. Allah ya kiyaye. Bature zai ɗauke ka ya baka kuɗi ka yi abin da kake so, ka cuci addininka, in ya gama da kai sai ya jefar da kai. Ba zai shaurara miki ba, ba zai shaurara maka ba. Kuma lafiya ce da ke, lafiya ne da kai kake yin wannan. Allah ne ya ga dama ya ƙyale ka, ran da Allah ya ga dama ciwon hakori sai sa ba za ka yi tashi ba, gwalando sai hana ka tashi, komai sai hana ka tashi. Shi yasa lokacin da kike da lafiya, da kyan da Allah ya baki, da lafiyar da Allah ya baki, ki ɗauka ki bi Allah, zaki rayu rayuwa mai kyau, zaka rayu rayuwa mai kyau. In ka je lahira, abin da kake so mulki, iko da Allah ya baka, ko dan siyasa ne, ko dan kasuwa ne, ko menene, ka ɗauka ka bi Allah shine daidai. To in ka je lahira, to nan ne za a yi mulki. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Alaysa kadhalik? Qala Abu al-Hasan lamma faraga Abu Abdullah min hadha al-hadith qala ma ahwalahu. Da ya gama karanta wannan hadisi ya ce wannan hadisi yana da ban tsoro. An fahimta? Lokaci yayi ko? To sai mu kwana nan. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.